A cikin wannan bidiyo za mu tattauna ne akan abin da ya sanya baka zama consistent, kuma dabarbarun da ya kamata ka bi ka zamto cewa you are consistent, because consistency a social media is key to success, is key to progress. Duk wanda zai ce maka ya baka shawara da za ka yi nasara, ko kuma kana so ka yi nasara a social media, kana so maybe business ne, ko kuma kai kana so ka dinga samun kuɗi ne, whatever may be the case, if you are not consistent, ba yadda za a yi kai nasara. Da haka a cikin wannan bidiyo za mu baka dabarbaru da za ka bi da hanyoyin da ake bi a samu consistency a social media. Number one shine ka yi calendar a content ɗinka. Ok, kana so za ka dinga yin content ne sati-sati, za ka dinga yin content. Ok, za ka yi calendar ka, ok, ranar kaza, maybe ranar Asabar da Lahadi, kuma Juma'a, Asabar da Lahadi, a'a Litinin, a'a Laraba. Ya danganta da ranar da kake yi a free, sai ka ce ok, kalandar ka ga ta ranar da ka dinga yin content. Kalandar ka kuma in ka zo yin content ɗinka, za ka yi shi ka file ɗinsa duk sati, ka yi, ka ɗora, ka yi editing, ka yi komai. So calendar is very important. Sannan na biyu na cikin dabarun da ake bi na samun consistency shine ka zamto kana yin content ɗinka in batches. Maimakon in ka zo kawai tashi ɗaya za ka yi bidiyo ɗaya ne ka tafi, a'a, ka dinga yin videos da yawa a tashi ɗaya. Ka daure ka yi videos ɗinka da yawa, dama ka yi research ɗinka, ka yi script ɗinka, ka organizing ka abin da za ka ce. In kuma kana yin off script ne ma, baka da buƙatar script, to ka rubuta, ok, zan yi video akan kaza, zan yi video akan kaza, zan yi video akan kaza, aƙalla guda biyar ko guda huɗu ko guda uku a zama ɗaya ko biyu. Kar ka zanto za ka yi guda ɗaya dai, ka dinga yin su da yawa. In za ka yi yin 10 ma ko biyar ko shida ko bakwai tashi ɗaya ka yi. Idan duk sati ne za ka dinga yi, ka dinga yin duk sati. In ka yi, sai ka zo ka yi editing. In ka yi editing ɗin su, ka zo ka dinga ɗorawa, kana ɗorawa, kana ɗorawa. Kaga duk kwanakin nan da kake ayyukanka ka dinga ɗora videos ɗinka, mutane za su ɗauka cewa ai kullum kake, alhali ka yi shi in batches ne kawai ka ajiye kana ɗorawa. Maybe ka ba editor ɗinka, in kana da editor ya maka editing, ka dinga ɗorawa, ya zamto cewa ka yi shi in batches. Amma na fi recommending da abin da za ka yi, koyi shi kai da kanka kawai ya fi maka. Ka editing ɗinka. Editing ba shi da wahala yanzu, a waya ma za ka iya editing abubuwanka professionally, ko a computer, anyway that you choose dai wanda ya zo convenient for you, ka editing abubuwanka, ka dinga yin shi in batches kana ɗorawa. Da dabarar da ake bi na gaba shine ka fitar da schedule na tsarin yadda za ka dinga ɗora content ɗinka. Bayan ka yi content ɗinka in batches, sai ka zo ka yi scheduling ɗinsu, ok, schedule ɗinsu, ranar kaza zan sa kaza, ranar kaza zan sa kaza. Amma ka duba analytics ɗinka, time ɗin da followers ɗinka suka fi zama more engaging, a time ɗin ne ya kamata ka ce ok, ƙarfe kaza, maybe ƙarfe 9 na dare, kuma ƙarfe 8:30 na dare, maybe ko 11 na dare, ko ƙarfe 9, 6 na safe ko 7 na safe. Time ɗin da dai wato followers ɗinka da ya more engaging, sai ka sassaka ka schedule ɗin content ɗinka a wannan time ɗin, ka arranging ɗinsa. So wannan schedule ɗin da kai, ko da kana bacci ma, automatically kawai zai posting da kansa, zai baka dama ka sami engagement, kuma zai baka dama zan zo cewa ka zama to active, ba tare da ka sha wahala ba. Sannan yana cikin dabarar da ake yi shine ka dinga ɗaukan hotuna sosai. In ka ɗauki hotuna, za ka iya mixing ɗin wannan hotunan naka, maybe irin kana ɗan aiki ne, ko kuma ka je wani waje ne, ko ka je kasuwa siyan kayayyakin kasuwancin da kake haɗawa. In kina haɗa product ne ko kana sayar da wani abu ne, ok, ka je kasuwa yau, ka je kasuwa ka siya kaza, ka siya kaza, ka tafi da ƙaninka ko abokinka ko wani naka ko cameraman ɗinka ya ɗauke ka ga kanan ka je kasuwa, ka je shago, ka yi waye. In ka zo ka yi voice over, ka yi mixing, za ka ɗora. Maybe ka je wani taro ne, ka ɗan ɗauka yau ka na je taron kaza kaza, ka ɗan updating. In pictures ne, gashi ka ɗan mixing pictures ɗinka da ɗan music ka ɗan saka, ka ɗan rubuta caption mai kyau, ko kuma ka yi mixing ɗin pictures ɗinka, ka yi voice over ka saka. Duka waɗannan abubuwa za su taimaka kullum akwai content. Yau ko da ka je ne ka haɗu da wani, ka yi wani baƙo ne, ko wani ya zo ya siya kaya a wajenka, ka ɗauka za ka post, especially wanda suke da shaguna. Kullum za ka ɗan nuna gashi activity ɗinka na shago, ga abubuwan da kake a nan shago, ka ɗan yi video, ɗan short video ko kuma wani ɗan hoto kullum, ka ɗora, za ka samu engagement sosai, kuma za ka samu consistency a posting ɗinka. Ba wai sai ka yi abu so special ba, no, just simple abu with your quality camera na wayanka za ka ɗauka, Za ka yi posting, wannan zai baka consistency sosai insha Allah. Sannan yana da ciki za ka iya planning ɗin wani event, za ka shirya wani event ko wani campaign hakan nan akan business ɗinka, ko wani awareness, ko wani irin awareness, ka ɗan yi graphics, ka saka hotunan mutane, ka invite mutane su accepting ka nan su suka campaign, za su yi posting account ɗin su. Nan da nan za ka samu mutane da engagement da abubuwa da consistency. Campaign yana taimakawa sosai. Event, ko da small event ne, ko mutane biyar ne ko 10 za su attending event ɗin da na ɗauki hoto, ko ci abinci, ko zan yi abin da zai taimaka maka. Content ne sosai. Shi content ba shi da limit. Ko ina za ka iya create nan content. Za ka iya zuwa kasuwa ma ka samu wani kawai ka mai interview, ka mai tambaya, me ra'ayinsa akan irin kaya da ake sayarwa irin naka, yana siyan irin waɗannan kayan, faɗa ra'ayinsa, okay, menene matsalarsa da irin waɗannan kaya, ka zo kai posting, ba wata matsala. So content ba shi da limitation. Content idea is unlimited. Ka dinga duba analytics ɗinka sosai a dashboard ɗinka, kana duba irin result da kake samu, okay, kana samun progress ne ko kuma kana samun depreciation ne. So ka dinga improving based on your analytics. Okay, ina ne ka fi samun customers, a wani gari ne ka fi samun engagement, okay, ina ne kamata ka expand it, ina ne kamata ka ƙara strength, ina ne kuma kamata ka mai da hankali, suwa ya kamata, wani irin blogs ya kamata ka je ka dinga engaging da abubuwa, sannan wani irin content ya kamata ka yi, sannan demographics ɗinka, age ɗinsu, ya shekarun mutanen da suka fi engaging da account ɗinka, samari ne, manya ne, tsofaffi ne, ya shekarun su yake, okay, ya psychology ɗin su yake, wani irin content za ka yi da zai dinga ba da attention akan irin abubuwan da suke so. So wannan zai taimaka maka sosai a samun consistency content creation ɗinka. So ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo, kuma kada ka manta shi abu irin wannan dama kafin ka samu result sosai sai kana ɗauki lokaci. Wani lokaci sai ka yi 6 months, wani lokaci sai ka yi shekara ɗaya ma ko 1.5 year kafin ka samu actual result da kake so. So business, you have to be patient in your business kafin ka samu result ɗin da kake so ka samu. Ni naku Yusuf Yusuf, sai mu haɗu kuma a wani bidiyo namu na wedding. Thank you.